ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin kitabul imarati, babi na 31, za mu tashi babi na 32. Babu man qutila fi sabilillahi kufirar hadayahu illa dai. Babu wanda duk aka kashe shi a wajen ɗaukaka addinin Allah, to an kankare masa zunubansa, amma banda bashi. Shi bashi ko me kai, to ana nan ana binka, kuma Allah baya yafa haƙƙin wani a kanka. Wannan fa maganar bashi ce kawai, ya kuma maganar wanda ya zalunci wani? Wannan bashi ne, abu ne halal a addini. Ya halatta ka karɓi bashi, ya halatta ka biya bashi, ya halatta a baka bashi, ya halatta ka biya bashi. To wanda duk ya mutu ana bin sa bashi a wajen yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, duk falalar da aka faɗa ta jiya za ta same shi, amma fa da sharaɗin in ba a bin sa bashi. In ana bin sa bashi, to wajibi Allah tabaraka ta'ala sai yayi kiyasi a cikin wannan haƙƙin na bashi. Haka duk wanda ya san ana bin sa bashi, yayi ƙoƙari ya sauke nauyin da yake kansa. Bashin fa na zahiri da na baɗini, na kusa da kai da na nesa, na iyalinka da na ƴan uwanka da na maƙotanka da kuma na abokanan mu'amalarka. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن سعيد بن أبي سعيد عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبي قتادة أنه سمعه يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قام فيهم فذكر لهم أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال. فقال رجل أو فقام رجل فقال: يا رسول الله، أرأيت إن قتلت في سبيل الله تكفر عني خطاياي؟ فقال له رسول الله: نعم، إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. ثم قال رسول صلى الله عليه وسلم: كيف قلت؟ قال: أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر إلا الدين، فإن جبريل عليه السلام قال لي ذلك. قتيبة أبي قتادة ya ce yaji yuhaddisu an rasulillah, yaji Abi Qatada ya ce yaji Abi Qatada yana faɗa, yana zantarwa daga manzon Allah, annahu qama fihim, wata rana annabi ya tashi cikin sahabbai, fa zakara lahum, sai annabi ya ce da su, annal jihad fi sabilillah, lallai yin yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, wal imana billahi, da imani da Allah, ban gaskiya da Allah, afdalul a'mali, su ne mafiya girman dukkan wani aiki da bawa zai yi tsakaninsa da Allah. Yin yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, sannan ya yi imani da tsantsar imani tsakaninsa da Allah, to duk wani aikin nagarta da bawa zai yi, waɗannan nau'in guda biyu na aiki sun fi kowane irin nau'in aiki a gurin Allah. Faƙama rajulun, sai wani mutum cikin sahabbai ya tashi, faƙal, sai ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ara'aita in qutiltu fi sabilillahi tukaffaru anni hadaya? Ka bani labari, yanzu idan naje yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, nai sa'a aka kashe ni a wajen yaƙin, na mutu, Allah zai kankare min gaba ɗaya zunubaina? Faƙala lahu Rasulullah sallama na'am, sai annabi ya ce masa ƙwarai, in dai dan Allah ka fita har kai shahada a can, to gaba ɗaya zunubanka Allah ya yafe maka. Ka ji falalan me fita yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah da kuma samun shahada a wajen yaƙi. In dai kuskure ne kai tsakaninka da Allah, to Allah ya yafe maka shi. In qutiltu, faqala lahu, sai ce in faqala lahu na'am, in qutilta fi sabilillah, in har an kashe ka a gurin yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, wa anta sabirun, alhali wawu ɗin nan wawul hali ne, alhali kai kana mai haƙuri a cikin bala'in da kuke ciki na gabza yaƙi, ba ka yokaci, an kawo mu kawai don a kashe mu, ai an san mutanen nan sun fi ƙarfin mu, sai da muka ce a yi kaza, aka irin surutan da mutane suka yi in bala'i ya taso ko, to ya zamo kaya haƙuri da bala'in da kuka tsinci kanku a ciki.
Sannan muhtasibun, abu na biyu, ga ka a cikin bala'in kayi gum, kuma kana neman taimakon Allah a cikin wannan halin da muke ciki. Allah ka sa dan kai muke yi, kuma Allah ka ba mu ladan wanda suka tsaya ɗaukaka addinin Allah. Kaga sai wannan sharuɗan guda biyu sun haɗu. Ka yi haƙuri baka yi yaukaci ba, sannan kuma ka nemi yaddar abin a gurin Allah, domin kada ya zama da wannan shirin da kai so kake mutane a gabajin takka, so kake mutane su gane kayi ƙoƙari. To ba wannan ba, a'a, ka nema a gun Allah. Kaga sharaɗi biyu kenan. Muqbilan na uku, annabi ya ce ka tinkara abokan gaba baka juya baya ka gudu ba. Dan babu babban bala'i da Allah yake fushi da bawa baya yafewa, shine mutum a ranar da ake kwafsa yaƙi tsakanin musulmi ya gudu. Bala'i ya ta sama musulmi ana cikin kansa yaƙi, kawai ya ga wata hanya ya gudu ya bar su. To babu wani abu da mutum zai a wajen Allah Allah ya yafe masa. To shi yasa zai Allah ya ce muqbilun gairu mudbiran, ka fuskanci abokan gaba baka juya baya kana gudu an biyo ka zaka gudu ba. Sharɗa guda uku kenan. Sun maƙala Rasulullahi sallama, can sai manzo sallama ya sake cewa kaifa qulta, me ma ka tambaya ko me kace da ni ɗazu, wace tambaya kai min? Qal Abu Qatada sai ya ce ara aita in qutiltu fi sabilillahi a tukaffaru anni hadaya. Ya ma'aikin Allah, yanzu idan na fita yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, na je na yaƙin aka kashe ni dan Allah, za a kankare min zunubaina? Faƙala Rasulullahi sallama na'am. Sai manzo sallama ya ce ƙwarai kuwa za a kankare maka zunubanka. Qultu, ya ce na'am, wa anta sabirun muhtasibun muqbilun gairu mudbiran. Lalle za a kankare ma zunubanka, amma fa in kayi juriya da halin da ake ciki, sannan ka nemi ladan Allah akan wannan yanayi da ke cikinsa, sannan ka tinkari abokan gaba baka juya musu baya zaka gudu ba. Illa daina, abinda Allah ba zai yafe maka ba sai bashin da ka tafi da shi a kanka, sai bashin da ake binka ka tafi da shi a kanka. Qala manzo sallama ya ce fa inna Jibril alaihi salam qala li zalika. Ni ma bayan na baka amsa sai mala'ika Jibril ya zo ya gaya min, ya ce Allah ya ce a faɗa fa banda bashi. A yafiyar da za a yi wa mai jihadi na ɗaukaka addinin Allah, to ya kula banda haƙƙin mutane da yake kansa, banda bashi da kaci. Duk mutum da ake bin sa bashi idan ya mutu a kabarinsa ƙuƙum ya ke masa, har sai sanda aka biya bashin sai a sake shi. Shi yasa in aka zo da gawa ana bin ta bashi, manzo Allah yakan yi tambaya, in ana bin sa bashi sai ce to ku yi dan uwanku sallah. Yana ƙara kausasa musu tsananin wato mummunan halin da mutum ya mutu ana bin sa bashi. Da ka kai ƙoƙari ka sauke wannan bashin, kar ka mutu ana bin ka. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani da yake mana bayani a suratul Nisa'i yadda za a raba gado, da Allah ya faɗi yadda za a yi raban gada sai ce fa amma fa min ba'd wasiyatin yusi biha aw daynun. Allah tabaraka ta'ala ya ce to duk wanda yadda na raba gadon nan, ka san shi gado yana da abu shiga rai ne. Allah bai bashi a hannun mala'ika ko annabi ba, shi da kansa ya raba gado. Saboda matsayin gado da yadda yake shiga zuciya, sai ga mutum ya fi ƙarfin abu a gado, amma sai ya dage akan wannan abu. Wani abu ne da Allah yake jarraba bayi da shi, shi yasa sai ya raba abinsa da kansa. To shi Allah da ya raba gadon sai yake faɗa fa kafin a raba gadon sai an kallo yana abubuwan guda biyu, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin, bayan an zartarwa da mamaci wasiya da yayi, in fa mai wasiyan ne, in fa mai wasiyan ne, aw dainun, ko bashi wanda ake bin sa. Ai kaga manzo Allah ya fara gabatar da me wasiya, sannan Allah ya gabatar da wasiya, sannan bashi. Da Annabi sallallahu alaihi ya zo sai ya ce a wannan magana ta Allah daidai ce, haka take, amma qada Rasulullahi sallama bid-daini qabla al-wasiyati. Sai ce a'a, ai idan mutum ya mutu a fara biya masa bashi, saboda bashi Wani haƙƙi ne da ya rataye da shi Allah baya yafewa. Ita ko wasiya haƙƙinsa ne da yake so a yi masa, idan magadansa sun dubi Allah sun yi, sai sun dubi Allah. Kuma shi ma nan sai musulunci ya tsara yadda wasiyar za ta kasance. Manzo sallama yana faɗa, duk wanda yake da wani abu yake son yayi wasiya a kai, yana da shi a zuciyarsa, yana so a yi masa bayan ya mutu, to kada ya kwana uku bai rubuta ba. Man kana yu'minu billahi, manzo Allah ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira yana da abin da zai yi wasiya, to kada ya kwana uku bai rubuta wannan wasiyar tasa ba. Kuma ita wasiya ana yin ta ne a ƙarƙashin fulo ake ajiye ta. Shi yasa inda mutum ya mutu to nan ake fara dubawa. In Allah ya azurta shi zai rubuta wasiyarsa, wane nake so ya min wanka, wane nake so ya min sallah, wane nake so ya sa ni a kabari. Wannan wasiya ce da almutaba'a, wajibi sai an bi ta. Sai dai in an je an samu wanan ba shi da tsarki ko ba shi da lafiya ko baya gari, to sai ya yi niyaba wanda zai iya masa wannan wakilcin a wannan gabar. Ina fata an gane. A kula da wannan wasiya. To akwai kuma wasiyar da mutum zai yi a dukiya, a kafin dukiya a 'ya'yansa. Na yi wasiya a aurawa wance wane. Ina fata an gane. Wannan fa wasiyar tasa wajibi ce, a bazartarwa ce. Sai dai in wanda ya yi wasiyar da shi ba kufi in yab ba ne, kuma cutuwa ce ga ita wannan yarinyar, to ma'abuta hankali sai su canja da abin da ya fi daidai. Ina fata an gane. Shi yasa fiƙi aka samu wasiyi mujibiri da wasiyi gairul mujibiri. Akwai wasiyi mujibiri wanda ake masa wasiya dole ma sai ya yi wannan abin. To in uba ya faɗa wajibi ne wannan abin a yi. Ko kuwa abin da ya shafi dukiyarsa ne, ya ce ni dukiyata kafin a raba gado ina so a raba ta gida uku, duk abin da na mallaka a raba shi gida uku, kaso ɗaya a ɗauka a gina mun masallaci da sunana, ko a gina babana masallaci da suna, ko a gina wa mahaifiyata, ko kuma ni kaina a gina mun da niyyar ya dinga zuwa gare ni sadaqatul jariya, ko kuma a gina mun makaranta wadda za a riƙa karatun alkur'ani a cikinta, ko kuma a gina asibiti wanda al'umman musulmi za a riƙa ba su magani, ana kula da su, ana kula da lafiyar musulmi a wannan gurin. A lallai a dukiya ta a raba gida uku, kaso ɗaya a yi min wannan abin. To fa yanzu wajibi kafin a raba gadon sai a masa wannan wasiya. Ina fata an gane. Wajibi ne. Amma in yayi wasiyar cewa duk dukiyarsa ya bar wa wane a cikin 'ya'yansa, to ba za a ɗauka ba, saboda mai la wasiyata liwarisin. Wanda zai gaje ka ba ka yi masa wasiya. Ɗanka ko matarka wanda yake da gadonka ba ka cewa to in na mutu a bashi kaza, ba ka yi. Ina ba ta an gane. Amma akwai kyauta da za ka iya yi wa mutum, wannan ɗanka ne kai masa kyauta saboda yana kyautata maka. Sai dai ka sani in ka fifita shi a cikin kyautar, a nau da aka zo masa bai ce kyauta ba ta yi ba, cewa ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. Da wani ya zo ya ce masa ya Rasulullahi na yi kyauta ga ɗana wane, kai shaida. Sai ce shi kaɗai ne da kai? Ya ce a'a. Su nawa ne? Ya ce su kaza ne. To kowane ɗanka ka bashi? Ya ce a'a, shi kaɗai na ba. Annabi ce ka je, ni ba zan shaida akan zalunci ba. Kaga dai bai hana ka kai kyautar ba, amma malam fiqh suka ce in ka yi kyautar, kyautar ta yi in har ɗan ya yi hauzi da wannan abin da ka bashi kyauta. Idan wasiyar da kai ta fi sulusi a cikin dukiyarka, to yanzu ba za a zartar maka da ita ba, amma ba za a gaza maka, ba za a gaza maka daga sulusi ba, ma'ana 1/3 ba za a gaza maka da wannan ba. Dole magada ko me za su sai an yi maka wannan wasiya. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce babun wasiya. To kuma idan ba kai wa kanka ba, galibi ba kasafai 'ya'ya sukan yi irin wannan yanzu ba. Amma a'a, mutum ma ya maka sadaqatul jariya, an gama raba dukiyar babansa, an gama bashi komai, yayi tunanin bara yayi wa baba wani abu. To wannan yana da wahala a irin zamanin da ake ciki a yanzu. Shi yasa kai ne zaka wa kanka, in sun ga dama sun maka shi kenan, in ba su yi ba su riƙe kayan su, kai dai kayi wa kanka. Wannan abin da kai wa kanka ba a isa a ba su gado ba sai an baka, sai an yi maka wannan abu. Saboda haka in kana da iko, kana so kai wani abu a rayuwarka, yanzu tsumi da ƙawazucin dukiyar taka ya hana ba za ka iya ɗaukar dukiyar kai ba, To rubuta ka ajiye, in ya so su ma sai kai musu gibi, sai kai musu gibi. Yanzu kana kyamatar ba za ka iya ɗaukar dukiyar ganin idan ka ɗauki miliyoyin kuɗi ka narka kai wani abin alheri ba, ba za ka iya ba. To rubuta ka ajiye. Yanzu kai wa kanka gata, duk da dai dole ne sai an yi maka wannan, shi kuma Allah dama da zuciya yake amfani. To amma dai ka yi wa kanka, kai a ruwan kuɗin ne ba za ka iya ba, amma in baka nan ka yadda a yi maka. To kuma ya danganta da manufar da kai, amma dai ka yi. Saboda in baka yi din ba, kai ma baka yi, wallahi ba za su yi maka ba, wallahi ba lallai su yi maka ba da yawa. To sai manzo sallama ya ce a fara ba da biyan bashi kafin wannan wasiyar. Shi ko bashin iri biyu ne, iri biyu ne. Akwai bashi wanda ka bayar ka karɓa kai sai ka ba da jingina. Misali, kana da gona, sai ka zo za ka ranci 100,000, sai ka ce da Allah a bani rancen naira 100,000, amma ga gona ta ta fegin gara, a riƙe min ita, duk ran da na biya bashin a dawo min da me gona ta. Ai kaga wannan bashi ne da me, da jingina a jikinsa. Akwai kuma kawai bashi da Allah wani abu ya taso min, da Allah turo min da rancen miliyan 1, ya ce kawo account ɗin, sai ya tura maka. Kaga wannan babu wani collateral abu da kai ne da ka ba da, kawai kai da shi ne. To yanzu idan ka mutu, bashin da za a fara karɓa ko a fara magana a kai, mai waccan dukiyar, mai waccan mai jinginar, wanda yake da jingina a cikinsa, shine waccan gonar da ka bayar ka karɓi 100,000. Ita yanzu dole sai an yi sosin kuɗi naira 100,000 an nemo, sai a biya wancan, sai a karɓo waccan gonar, sai ta dawo kayan gado. Saboda me? Yanzu haƙƙin gonar ba naka ba ne kai kaɗai, akwai me magada a cikinsa. Saboda haka dole sai an biya wancan an karɓo, sannan ne za a raba gado da wannan gonar. Amma bashin da yake kawai kai ne ka ciyo na 100,000, sai kawai mutum ya kawo tela ya ce gashi jiyan nan da safe wallahi ya ce in tura masa 100,000, ashe ma ba zai je kasuwar ba, ga tela ta na tura masa, kuma ga receipt ma a wayata. Ya zo da me? Da hujja da shaidarsa. To magada yanzu kafin su raba gado dolan su sai sun biya wannan mutum bashin 100,000sa. Ina fata an gane. Wancan za a fara yi, mai collateral, mai wani abu da ka ba da jingina, shi za a fara yi. In babu, to sai kuma a zo bashin da kawai ake binka kai da wanda ya karɓa, sai a fara biya. Ina fata an gane. To kai ko da kake bin mamaci bashi, nauyin da yake kanka yanzu abu biyu ne. In mutum kana bin sa bashi ya mutu, abu biyu ne a kanka. Abu na farko, sai ka zo da shaida da ta tabbatar kana bin sa wannan bashin, kuma har ya mutu bai biya ka ba. Ina fata an gane. Ga shaidarka, wane ya turo ya karɓa, kuma har ya mutu bai bashi ya dawo min da shi ba. Da Allah an fahimta? Dole ne sai ka kawo shaida, mutum ɗaya ko mutum biyu maza ko mutum ɗaya namiji, sai ka cika da rantsuwa. Sannan ne ka cancanci me wannan haƙƙin. Shi kuma wannan haƙƙin naka, in ka kawo shaida biyu suka tabbatar ga takardarka ta banki, ga ran da kai, ga me ake ce masa, a telolinka, ga statement na account ma ka kawo, ga transaction ɗin da muka bai dawo min da kuɗi na ba, ina bin sa, ya tabbata wannan abin. To sauran abu ɗaya, yanzu ba za a baka 100,000 ba sai ka rantse, billahi allazi la ilaha illa huwa, har ya mutu bai biya ni kuɗin nan ba. Saboda ai yanzu ta iya yiwa kai da shi ya biya ka, me ya biya ka ba tare da kowa ya sani ba, amma kai an tabbatar kana bin sa, amma shi wa wanda ya tabbatar ya biya ka ko bai biya ka ba. To shi yasa kai yanzu da kake bin bashin ba za ka cancanci haƙƙinka ba sai ka rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa bai biya ka ba har ya mutu, bayan ka kawo shaida. Dala an fahimta? Wannan ko saboda haƙƙin su magadan, kada a ɗauki kayan gado a danƙa maka. Ko da ka kawo shaidu biyu, kai ko da ka kawo Kano gaba ɗaya shaidunka ne, adadin mutanen Kano shaidunka ne, to ba za a biya ka 100,000 nan ba sai ka rantse. Ina ba ta an gane. Fi haƙƙi man yu'damu aw yagibu, shine salisuha, rantsuwa ta uku da ake cewa a yi ga mutum baligi, shine rantsuwar da yake bin wani bashi kuma wanda yake bi bashin ya mutu. Saboda haka yanzu in magada za su biya shi, Sai ya tsai da shaida, sannan kuma sai ya rantse, sannan za a ɗauki dukiyar aime a ɗauke ta a baka. Don Allah an fahimta? Shi yasa bashi musifa ce, bashi musiba ne. Da yawa mutum yakan mutu, magadansa sun ga takaddun bashin sai su ƙi fito da su don kar su biya. Wani kuma gashi ya tabbata bashin ya kama shi, amma ba sa tsoron Allah, da bakinsu za su faɗa, me yasa da yana da rai bai biya ba? Mu yanzu ba wani magana a biya bashi, ai shi ya kamata ya biya. Akwai wanda aka yi hakan ta faru da shi din, ya ce shi ba za a biya ba, ya dage ya cije ba za a biya ba. Aka ɗauki aka matsa aka ce dole sai an fitar, wannan haƙƙin Allah ne. Aka fitar aka bayar, suna ta gunguni, aka ba shi a bashi je sai babur, ya siya, aka bashi baburin, ya sai sabon babur, kan ya je gida ya kakkarye sau uku. Eh to kaga kuɗin gadon ka ya fara zama maka tsiya. Ranar da aka dawo, ina wani da yake magana, ya ce ana can a kwance, ce ai karaya uku yayi. Ranar da muka bar nan gurin kotun kafin mu je gida karaya uku yayi. Shi da cewa za a biya ubansa bashi, me yasa babansa bai biya bashin ba? So da haka ba kowa ne yake samun mabaya na ƙwarai a cikin zuriyarsa da za su kalla su ce a biya wa baba bashi kafin a yi ba. Kuma wasu suna bin mamaci bashi amma ba sa iya faɗa, wai kar a ce sai da suka gaya musu suka zo suna bi. Haƙƙinku ne dole ku faɗa. In kun yafe wannan tsakaninku da Allah. Kai kuma da aka ce ka kawo shaida, an ka kasa kawo shaida fa babu haƙƙi. Ya sara, kuma Allah ba zai kama shi ba. In ka kasa rantsewa, ka ƙi rantsewa, ba haƙƙin wannan mamacin, haƙƙinka ne ka sariyar. Wai ya isa ah yo ba Allah ya gaya maka yadda za ku yi bashin ba? Ya lazina manu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman, mai Allah ya ce? To duk ba kai ba, kawai ka zo ka ce wani gashi an yi mu'amala. Man taraka alqa'ida hurimal fa'ida. Baka bi ka'idar da Ubangiji ya sa ba, kai san ranka, ai kawai na wani turo kawai shikenan, ai ba ka'ida. To dole sai ka zo da shaida. In baka da shaida bata cika ba, aka ce ba za a baka ba. Sannan in baka da baka rantse ba, ka ce ni ba zan iya rantsuwa ba, ni da kuɗi na sare, haƙƙi ya saraya, kowa ba haƙƙin wannan mamacin. Domin wannan shine abin da shari'a ta ce. Don Allah an fahimta? To manzo sallama duban matsayin bashi da nauyinsa ya ce duk abin da kai wa Allah aka kashe ka a gurin yaƙi Allah ya yafe, amma dai ka sani ban da bashi. Sai san an zo da gawa manzo Allah ya ce akwai mai bin sa bashi? Babu. Shikenan sai ya masa sallah. Akwai, sai a duba iyalin nasa za su iya biya, in ba za su iya ba sai annabi ya ce wa alayya, yanzu bashin wani ya dawo kaina, ni zan biya masa, sai ya shiga ya masa sallah. Saboda matsayin bashi. Saboda haka a kula da Allah, a kula da cin bashi. Wanda yake yanzu bashin ma na ruwa ake ci, na banki. Eh, bashin ne na ruwa ake ci, ba ma bashin banki ba, mutum da mutum. Yanzu ta kai jallin da mutane rashin tsoron Allah, mutum zai baka rancen miliyan 20, zai ƙara maka miliyan 20, in ka tashi zaka dawo masa da shi, wai sai ka bashi miliyan 21. Aro fa ya baka. Da Allah wane ba ni miliyan 20 zan tura kayana za su zo, ko kayana sun yi kaza. Amininka abutaka in ya baka miliyan 20 ka sai kayanka ko kai wani abu, kawai in ka tashi za ka dawo masa da miliyan 20, sai ka ɗora masa miliyan 21 ko miliyan 22. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wato kullu a taradun jarra manfa'atin fa huwa riba. Duk wani bashin da ka bayar da sunan bashi ya janyo maka amfani a cikin wannan kuɗin da ka ba da bashi, manzo Allah ya ce wannan riba ce tsantsa, riba ce tsantsa. Ita kuma da mutum ya ci riba guda ɗaya, malam, zunubin da aka faɗa ya wuce tunanin mutum wallahi. Riba tsantsa ce da mutum ya ci riba, zunubin da yake kan maciyin riba Allah kaɗai ya san shi. Saboda Annabi sallama ya ce ni ma Jibrilu ne ya zo ya gaya min daga wajen Allah, yana yafa komai amma ban da bashi. Da aka ka kula, inda wanda yake bin ka bashi kai sauri ka sassauke ka biya musu. Kai sauri in ana bin ka bashi kar ka yadda ka tafi da bashi. Ka rubuta wane yana bin ka, wane yana bin ka, duk bashin da ka karɓa a rubuta maka.
حدثنا بكر بن أبي شيبة ومحمد بن المثنى قال حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا يحيى يعني بن أبي سعيد عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال daga mahaifinsa ya ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, faqal, sai wannan mutum ya ce ara aita in qutiltu fi sabilillahi, bi ma'ana hadisin laisi, hadisin da muka karanta, in na kashe ni wajen ɗaukaka addinin Allah ya rasulullahi, yanzu za a kankare mun gabaki ɗaya zunubaina? Manzo sallama ya ce za a kankare maka gaba ɗaya zunubanka in dai ka yi haƙuri a cikin wannan bala'in, sannan kuma ka nemi ladan Allah, sannan abu na uku kana mai fuskanta abokan gaba baka juya musu baya ba, in ka mutu in dai ba wani ne yake bin ka bashi ba, Allah zai yafe maka duka gaba ɗaya kurakuranka. وحدثنا سعيد بن منصور حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن محمد بن قيس ها وحدثنا محمد بن عجلان عن محمد بن قيس عن عبد الله بن ابي قتادة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم يزيد عن النبي صلى الله عليه وسلم يزيد أحدهما على صاحبه. Wato ɗaya daga cikin marawaitan yana yin ƙari a ruwayar da ɗaya ba shi da ita. Anna rajulan, ya ce wani mutum atan nabiyya sallama wa huwa alal minbari, kaji ƙarin ruwayar, wani cikin sahabbai ya zo wa manzon Allah a lokacin annabi yana kan mimbarin annabta. Faqal, sai ya ce ara aita in darabtu bi sayfi, bi ma'ana hadisul maqbari, ya ce ya rasulullahi yanzu me zaka ce idan na fita yaƙi aka dake ni har aka kashe ni a wajen ɗaukaka addinin Allah, Allah zai gafarta min zunubaina? Hadisin da muka karanta a baya. حدثنا زكريا بن يحيى بن سهل المصري حدثنا المفضل يعني ابن فضالة عن عياش وهو ابن عباس الفتياني عن عبد الله بن يزيد أبي عبد الرحمن الجبلي عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، عبد الله بن عمرو بن العاص يتي قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، للي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي yughfaru lishahidi kullu zambin illa daina. Kaga wannan kamar yafi curewa ma. Yace Allah yana gafarta wa shahidin da ya mutu a wajen yaƙi ko me ya aikata wa Allah, Allah yana yafe masa, amma banda bashi, banda bashi. Inda ana bin ka bashi to sai ka tsaya a filin alkiyama. Kaga ko yanzu mutum ma zai karɓi bashin kuma ya san ba zai biya ba, musamman yanzu da kasuwa ta lalace, mutum ya karɓi kayanka sai ya daina ma biyowa ta layin da kake, saboda ya karɓi kayanka ya ci iya wuya, da ya ga ya ci da yawa sai ya koma wajen wani, kuɗinka zai riƙa ɗauka yana karɓar kayan wancan, shi ma in ya je ya saki jiki da shi sai ya karɓe kayan nasa, shi ma sai ya gudu, shi kenan sai ya sake komawa wajen wani. Haka sai ga mutum ɗaya mabiyansa bashi suna nan da yawa, kuma in za a ɗaga shi a gugunduma namansa ba zai iya biya su ba, kuma ya kwanta ya tashi hankalinsa a kwance ba abin da ya dame shi. Har ma wasu yanzu za su cinye ma kuɗi na bashin ka su cinye, a je wajen alkali a ƙarar su, a tsare su, a jarraba babin su, a kai su kurkuku, a ajiye su, suna nan dai ba za su biya ba. Kwan masa sha wahalar a kurkuku, in sun fito ai an musu ɗaurin kuɗin su, shikenan su fito su ci gaba da mu'amala. To haƙƙin dai yana nan, haƙƙin yana nan. Ita shari'a abin da ta ce in kana bin mutum bashi ka kai shi ƙara wajen alkali, to in bashin ya tabbata ya biya ka nan take. Idan ba shi da shi to sai aka ce alkali an ba shi dama ya jarraba cewa ba shi da shi din. Ta yaya? Shine sujina manidda al'adam wajuhilat halatuhu hatta tasbuta adamuhu. In ya tabbata ba shi da shi sai alkali ya jarraba shi ya sa shi a gidan kaso. To wannan gidan kasan da za a sa shi, in har yana da kuɗin, bala'in da zai tunkara da musibar da ake gani a cikinsa, wanda ko maƙiyinka ba za ka so ya je wannan gurin ba, maƙiyinka ba za ka so ya je wannan gurin ba. Yaya mutum 1000 za a dafa musu abinci a kwano, a tukunya, mutum 1000 za a dafa abincin da za su ci? Kaga ko wani irin abinci za a yi musu? Sannan gurin kwanciya sai dai a kwanciyar magirbi, kanka daidai kafan wani ci, saboda kada a kwanta a tare wasu dinga fajirci da fasikanci da wani a ciki. Saboda haka sai a sa kai da kafa, in wannan ya juya nan kansa ne a nan, to wannan kuma kafarsa ce a gurin. Haka ake kwanciyar, kuma a ɗaɗɗare a haka a jere. Sannan ban ɗakin a gurin yake.
Nan za ka juya kowa da al'aurarka, ka juyo ana kallon ka. Sannan babu wata wuta, babu wani ƙarfi, ba wani abu da mutum zai iya kashe kansa a gurin. Sannan haka za a sa ka kamar kaza a kulle, sai rana ta fito sai a fito da kai ga sha iska. An jima rana ta yi 11 za ce to kowa ya koma, sai a ƙara gurɓamewa a kulle. So ɗaya a baka dama kai wanka a sati, ga zafi ga ba fanka, so da ba za a sa fanka ba kan wani ya je kashe kansa da ita. Duk zafin nan fa da ake kake kasa kwanciya sai ka sa net. To kaga idan yana da kuɗin zai gami, ai ba zai iya zama cikin wannan kaskancin ba. Gwanda ya zo ya ɗauka ya ce kai kai abu dole ne akwai kuɗi a gurin wani aji a karɓo, sai alƙali ya karɓa ya bayar. To in aka jarraba shi wata ɗaya yana cikin wannan bala'in, wata biyar aka tabbatar, aka fito ya ce to kai ba shi da kuɗi, ka san wani abu nasa? Ko da yake yanzu a dokokin jihar Kano an tsara cewa ba ma za a kulle shi ta fara ɗayan ba, sai ka nemo wani abu nasa, movable property. In yana da mota sai a kama a siyar a biya ka kuɗinka, in yana da babur sai a kama a siyar a biya ka kuɗinka. A in dan ba shi da wa'annan sai kadara mara motsi kamar gonarsa ko wani fulotinsa sai a daga a siyar. An ba shi da komai sai gidansa, to yanzu ba za a siyar masa da gida ba. An siyar masa da gida an me an tsaraita shi, to sai a kalli gidan nasa zai yi miliyan 5, kai kuma bashinka miliyan 2 ne, to gidansa zai miliyan 5. Sai a ce da shi to yanzu gidan miliyan 5 tunda ana bin sa bashi ya masa yawa, a fidda shi a sai da gidan miliyan 5, sai a sai masa gidan miliyan 2, kai mai bashi a biya ka miliyan 2, miliyan 1 danka ma a hannunsa a ce ka je kai jari ka ci gaba da ce da iyalinka. Ba a taimake shi ba? Kaga an taimake shi. Ita haka shari'a take, duk sanda abu yayi kunci to sai shari'a ta buɗe shi. Amma in ya zama na fa ba shi da komai ɗin nan, yanzu an duba ma ba yi da gidan gadon ma ba yi da shi, ya bi an fidda shi a gidan gadon su, ko ko an zo gidansu ma ba ma komai, su ma gidansu a gidan haya suke. Za ka yi babu abin da za a karɓa a biya ka, kuma gashi a ci kuɗinka, kuma gashi an tsare shi babu. Yake na sai alƙali ya ce zo ya rantse, ya rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa bai da kuɗin nan, ko bai da inda zai same su a gabas da yamma da kudu da arewa, bai sani ba. In kuma ya sani ya ki faɗa, jaza'in Allah ya kama shi. Sannan kuma ya yi alkawari duk sanda Allah ya hore masa zai biya ka. Sannan sai a ƙyale shi, sai a ƙyale shi ya tafi da bashi, ba abin da za a iya masa. A baya da a shekarun baya, alƙalancin baya, cewa ake ana bin mutum bashi ma a tsare shi sarmada, a tsare shi a gidan kurkuku sarmada kawai yayi zaman kuɗin. Shi aka ji da ana cewa mutum yayi zaman kuɗi na ko eh ni a bar shi ya zaman kuɗi na. Yanzu babu wannan. Ka tsare shi zai ci abincin gwamnati, zai tsare wa mutane guri, zai cunkushe kaza, zai kaza, zai ka to ga na sake shi ba, in yana tsare shi zai iya ba da kuɗin. Amma a sake shi je ta nema kuma ba shi rantsuwa a tsare shi da Allah. In yana da hankali yana da imani ga abin da Allah ya faɗa a cikin bashi. Bashi fa ya kuma matsayin riba. Allah ya kare mu. وحدثني زهير بن حرب حدثنا عبد الله بن يزيد المقري حدثنا سعيد بن ابي ايوب حدثنا عياش بن عباس القتباني عن ابي عبد الرحمن الحبلي عن عبد الله بن عمرو بن العاص ان النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم يتي: القتل في سبيل الله يكفر كل شيء الا الدين. النبي صلى الله عليه وسلم يتي yin jihadi dan ɗaukaka addinin Allah ko a kashe mutum a wajen ɗaukaka addinin Allah ya kankare masa komai. Annabi ce kulla shay'in, komai, kar ka faɗi ma wani abu ko ma meye ko shi ɗin da zuciyarka ta baka, Allah ya kankare maka an kashe ka a gurin yaƙi. Illa dainu, sai ko bashi, Allah baya yafe shi. Wannan sai ka biya shi, sai ka biya shi. Kisa dan Allah mutum kai ya dai tafi da bashi, in dai da yadda zai, in dai da yadda zai, kar ka yadda ka tafi da bashin mutum, ka yi ƙoƙari ka biya bashin da yake kanka. Babu bayani anna arwah shuhada'i fil jannati wa annahum ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Babun da zai mana bayani akan zuciyoyin shahidai, zuciyoyin shahidai wanda Allah ya kaddara su an kashe su a gurin yaƙi, su ne shuhada'u. To ruhaniyarsu, rawukansu suna cikin aljanna ne, kuma su rayayyu ne a gurin Allah, suna samun arziki tsakaninsu da Allah. Shi yasa sai na Umar yake addu'a, Allah ka azurta ni da shahada.
Allahumma rzuqna shahadatan fi sabilika waj'al mauti bi baladi nabiyyika. Haka sai na Umar yake addu'a, Allah ka kaddara min shahada zan yi a rayuwata, sannan Allah ka kaddara in mutu a garin annabinka. Kwaɗayi yake gashi ga annabi Umar dan Haddabi. To ko ya samu wannan duka falalolin da Allah ya musu. Shine aka gama yadda sanda ya rasu din ya nemi alfarma a wajen Sayyidatina Aisha ta yadda abin ne shi a gurin manzo Allah. Tace nan dai mijina ne, nan kuma babana ne, ina shiga ko ba dan kwali a kaina. Yanzu Umaru in ka ce min na baka gurin nan, to fa yanzu ni ba zan iya shiga yadda nake shiga nan gurin ba, saboda kai ba muharrami na ba ne. Ya aika Abdullahi ya ce ka gaya mata ina haɗa ta da annabi mahaifinta, ta duba zaman da ne da mahaifinta, ina neman alfarma ta yadda abin ne na a gurin. Haka sai na Umar ya aikawa sai da tuna Aisha. Abdullahi dan Umar ya zo ya ce babana ya sake turo ni, ya ce yana roƙonki alfarma ki yadda abin ne shi a nan ɗakin, saboda alfarma zaman da ya da babanki, ki duba dangantakarsa da mahaifinki. Aisha ta shiru ta ce yau gashi zan fifita wani a kaina akan yadda nake da mahaifina. Shikenan ta ce masa ba damuwa, ta yi masa izini, kuma iyaka abin da ɗakin zai iya ɗauka kenan. Ta ce za a komai, ne masa izini, ne masa izini. Shikenan. Kuma dama Fadimatu ai wato sai da tuna Aisha aka ce ta yi mafarki ko sai da ta Fadima ta yi mafarki, sai da Aisha ta yi mafarki ta ga wata ya faɗo a ɗakinta, wata ya faɗo cikin ɗakinta, ga kuma taurari guda biyu manya masu haske sun faɗo a ɗakin nata. Sai ta gaya babanta sai na Abubakar. To bayan wafatin annabi da aka binne annabi a ɗakin, sai ce to wannan shine watan da kika ga ya faɗo ɗakin ki, akwai kuma taurari guda biyu. To yana wafati sai aka ce to shi ma a sa shi a nan gurin, shine tauraro na farko. Wannan tauraron na biyun shine Sayyidina Umar al-Faruq. Shine yana cikawa ya ce yana roƙon a bashi rigar annabi a sa masa ita lokacin da za a binne shi. Umar dan Haddabi fa. Kai kana nan baka neman albarkan manzo Allah. Da Umar dan Haddabi, Umar dan Haddabi gashi fa ga annabin, amma yake nema a bashi bargon annabi. Aisha ta ce iya abin da zan yi wa Umar na yi masa, wannan bargon ya ban mun shi. Abdullahi ya je ya gaya masa ya ce babu komai, na gode, hakan ma da na samu. Ka san wai an kana da buƙata 10 sai ka faɗi da ana yadda da ga ma wata ta ce wannan dai bargon ya ban mu. Wallahi da sai na Umar ya cika, an ɗauko gawa sai na Umar za a taho da ita, aka taho da ita gidan manzo Allah, aka doso da ita kawai sai aka ji amsa kowa tana cewa iftahul baba wadkhulul habiba ila habibaihi. Ba a ji mai magana ba. Ku buɗe ƙofa ku shigo da masoyi cikin masoyansa. Haka aka ji wannan. Shine sai aka sa sai na Umar a gurin. To yanzu saura guri ɗaya ya rage, guri ɗaya ya rage a gurin. Mai gurin shine Annabi Isa. Shi ma in yi wa fati a nan za a binne shi, saboda ya tabbata ɗaya daga cikin almajiran manzan Allah. Shi ma a nan za a binne Annabi Isa, shine gurin da ya rage. Kuma daidai kafar annabi nan ne daidai kan sayyidina Abubakar, daidai kafar Abubakar nan ne daidai inda za a sa sayyidina Umaru, nan ne aka sa sayyidina Umaru. To daidai kafar Umaru nan ne aka bawa sayyidina Isa ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Haka Allah ya shirya musu. Allah ba mu albarkarsu. To su shahidai ne. Sai na Umar ya samu shahada tunda kashe shi aka, ya fito sallar asubahi aka burma masa wuka. Mun sha faɗa kissa. Allah ba mu fahimta. Ina ganin sai mu kwana a nan, goma tashi arwahu shuhada idan Allah ya kaddara mana shahadan mu, albarkan manzo Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Bismillah. وشاهده أعن البئير المشرد إن كان في الركب مفردا وعيسى له بيت المقدس فاتدا.
علمنا بأن الله
رقى محمدا إلى موضع ما فيه للخلق موت سماء سماء قد رقى بأمينه
وعلما وأفلاكا لعلو شؤونه
على يقظة بالجسم من وقت حينه
ورى الأرض مساوى
سكا بيمينه ومن ربه يلقى الكلام وبالأفق الأعلى تحسس فخرة
إلى الأجر وإلى الأرش هاجر هجرة
على غير ميعاد من الله سرعة
على رأي قوم
آين الله جارة بهذا ابن عباس يدين بلا جهة كانت ولا سم طرفة
ولا أخذته عند رؤياه ساعة
ولم يعتريه عند ذاك مشقة.
عظيم له خلق عظيم وخلقة على وجهه نور من الله يلمه.
نعم.
وأضحى له عرش المهيمن بارزا ولا ملك إلا
To.
فجاءوا فيه للمآل غرائهم.
أدوب الرؤوف موسن متجاوز حي حليم ذو جلال مرقع صلى الله عليه وسلم. نعم.
شاهده.
Wa shahiduhu, abinda yake mana shaidar cewa annabi ya ga Allah, a ani alba'ir al-musharradi, wannan raƙumin wanda yake yayi ya toma, ma'ana ya gujewa jama'arsa, yayi tumbe ga al'ummarsa, wannan raƙumin da ya zo ya durƙusa ya gaida manzon Allah, raƙumin da mutanensa suka ce za su yanka shi, ya rasa yadda zai yi, sai ya tuna fa ashe alkwai ash-shafi'ul mushaffai, shi mutuwa ce baya so, sai ya to wajen manzo Allah, ya rugo a guje, sahabbai ana cikin wajen annabi a zaune, ya rugo a guje, sai sahabbai aka tashi ta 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 ta, manzo Allah ya ce kai hallu sabilahu, ku ƙyale shi, fa wallahi na rantse da Allah babu abin da bai san ni annabin Allah ba ne min al-farshi ila al-arshi. Allah ce daga nan dandare kasa zuwa al'arshin Allah ba abin da bai san ni annabin Allah ba ne, ku bashi. Raƙum ya zo gaban manzo Allah ya faɗi ya sa baki yayi kuka yayi kuka. Annabi ce ina mai wannan raƙumin? Aka ce ai na wane ne? Ya ce a kirawo mun shi. Sai ce raƙumin ka ya ka ƙararka, wai tun yana yaro yake maka wahala yake ɗawainiya, yanzu ya tsufa shine kace sai ka yanka shi, ka gaji da shi. Haka akai, shi kuma baya son ya mutu. Haka akai. Ya zo ya ce haka akai ya Rasulullahi. Sai ya to ina neman alfarma kakka yanka shi. Ya ce a ya Rasulullahi na ban maka shi. Kawai sai a ga raƙumin yana kuka, hawa yana zubowa, saboda an ce raƙumin ya zama na annabi. To shaidar da za ta nuna maka daraja da martaba ta manzon Allah, wannan raƙumin da ya zo ya kawo kukansa gurin annabi kuma aka share masa hawaye. Kai ma in bala'in yi bala'i tafi Madina, eh tafi Madinan manzon Allah. Wata khamiru kuzin, haka nan tsamin ko a wato ƙwarya, kana fil rakbi mufrada, wala ta tabbata a cikin wani ayari sannan manzo Allah ya je Isra'il can. An ce jiya mun faɗa ana naɗe manzo Allah ƙasa kamar matattakala ce da ya je Isra'il. To abin da ya ƙara tabbatar maka cewa annabi ya je Isra'il, abin da ya gaya wa mutanensa, wata ƙwaryarsu suna bacci a hanya, to akwai ƙwarya da suka batta a buɗe, salka ko salka kawai salka yadda ita ce ake ɗaure ta, sai suka batta a buɗe. Manzo Allah da ya zo a cikin daren sai ya tsaya a gurin ya sha ruwan, sai kuma ya ɗaure musu salkar, ya mata hanci. To da gari ya waye, sanda manzo Allah ya dawo ya ba da labari, aka ce har ya ba da labari ya ga mutane fatake akan hanya, raƙumin su ya ɓata, kuma ga inda raƙumin yake ya faɗa musu, ga inda raƙumin yake ya faɗa musu, sannan kuma ga inda ƙwaryen nonansu take ko salkarsu take, sun batta a buɗe, annabi ya ɗaure masa har ya mata ɗauri iri kaza.
نعم.
Wa isaluhu
بيت المقدس.
Baita mafa'uli ne. Wa isaluhu baital muqaddasi, haka nan yadda annabi sallama ya je baitul muqaddasi fata da ya shirya Alimna, wannan ya sa mun san bi anna Allah raqa Muhammadan, lallai Allah ya ɗaukaka annabi Muhammadu ila mawdi'in, zuwa wani bigire, ma fihi lil khalqi mawdi'u, wanda in dai halitta ce bata san gurin ba. In dai sunan abu halitta, halittarsa akai, to bai san wannan gurin ba. Kawai malakutun lahi ce a gurin. To mu Allah ya kai manzon Allah wannan gurin, shine ya je bisadil qudsi. Sama'an sama'an, annabi ya ɗaukaka, ya ɗaukaka, ƙadiraka bi aminihi, Allah ya ɗaukaka amintaccensa zuwa saman sammai, wa hujuban, ya ɗaukaka shi zuwa shamakai, wa aflakan, da falakai, li uzumi shu'unihi, saboda ya girmama lamarin manzon Allah. Ba wai dan Allah yana sama ba ne ba, dan a nuna ɗaukakar annabi ce, shi yasa sai aka ɗaga shi sama. Shi yasa sai aka ɗaga shi sama, a nuna ɗaukakar manzon Allah. Sai aka wuce da shi inda samman take, aka wuce da shi inda al'arshin yake, aka je gurin da ko mala'ika ma fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Annabi ko mala'ika bai taɓa zuwa wannan gurin ba. A halittar da Allah ya ba wanda ya taɓa zuwa gurin, malakutun Allah ce kurum a gurin. Sai ya kira sai na Rasulullahi gurin. Kuma wannan dan ya nuna ɗaukakar annabi ne. Wannan abin da ya da manzan Allah ala ya ƙazatin, ido da ido, ido biyu, bil jismi, da jikin manzan Allah, ba a bacci aka yi Isra'in nan ba, da jikin manzan Allah, min waqati hinihi, a lokacin da yake rayuwarsa, ba bayan yayi wafati ba ne, ba bacci yake yi ba. Idan sabi ya ce sai da ma aka tashe ni daga baccin ina kwance a Hadimu, a wata ruwayar. So da ba bacci yake ba, idan sa biyu kuma da jikinsa ne. Shirin ya faɗa bi jismi nabiyil Mustafa wa bi zatihi. Shi ko nan sai ce ala ya qazatin, ido biyu, wa bil jismi, kuma da jikin manzon Allah, ala waqt min waqti hinihi, a lokacin manzon Allah yana ji yana gani. Oral arshi amsa masikan bi yaminihi. Oral arshi, wai maƙyangyama al'arshi, masikan amsa, annabi ya zamanto masikan bi yamini, ya riƙe ta da hannunsa da yamininsa. Al'arshin Allah ya kuwa gashi manzon Allah ya riƙe shi da hannunsa har ya taka shi ya wuce. Min rabbihi yalqa kalama wa yasma'u, inda ya je yake karɓar zance daga wajen Allah kuma yana ji, yana jin zancen daga shi sai Allah, ba tafinta, babu mala'ika, ba kowa, kawai daga shi sai Allah. Wa bil ufqil a'la, a guri wanda yake maɗaukaki, ta khassasa fakhratan, annabi ya samu keɓantuwa da alfaharin da ba wani mahaluki da zai iya wannan alfaharin. Duk alfaharin da zaka yi a dandare ƙasa zaka yi shi. To shi nasa alfaharin ya wuce ƙasa, ya tafi saman, saman ta dawo ƙasa a haƙƙinsa, ya wuce ita ma saman, abin da ke saman ta ma bata sani ba. Ilal arshi, ya wuce al'arshi, wal kursi, ya wuce kursi, hajara hijiratan, ya ƙaurace, ya bar kaunu, ya bar ƙasa, ya bar sama, ya wuce al'arshi, ya wuce kursi, ya je inda ba wanda ya san shi sai Allah. Manzo Allah ce ba zan iya siffanta muku abin da na gani ba. Ana baka labarin abin da zaka iya ganewa ne, ko abin da ka taba sani sai a kwatanta maka shi. To abin da ke bisaɗil qudsi, zuciya ko hankali ko tunani, Allah bai taɓa ɗarsa shi a ciki ba. Ala gairi mi'adin, wannan ba tare da an shirya wa manzo Allah ba, an tanada, an yi shiri. A'a, minallahi sur'atan, kawai gaggawa ce daga Allah, ba wani lokaci da aka ɗauka, ba lokaci aka ɗauka ba. Aisha ta ce ni ina kwance, ko juyawa ɗauka faɗa irin baccin nan da ake, kana kwance a nan ɓangaren ka ga baccin ka juya, to bata ma kai ga juyawa ba aka yi annabi wannan aka je aka dawo. Ala ra'ayi qaumin, yadda wasu kenan suka faɗa, ayan Allah jaharatan, annabi a wannan daren sai da ya ga Allah ido ƙuru-ƙuru ƙuru-ƙuru, sai da ya ga rabbul izzati. Kaga dai ana cewa la tudrikul absar, la tudrikul absar, to banda idan manzon Allah, shi ya ga Allah kuma jaharatan, a fili, a fili. Wallahu mawjudun wa ma bihim tira wa kullu mawjudin yasihu an yura.
Allah samamme ne, ko duk abin da yake samamme zai iya yiwa a gan shi. To manzon Allah ya ga Allah bi ainai ra'sihi. Bi hadha ibn Abbas yadinu wa yaqda'u. Wannan shine ra'ayin Abdullahi dan Abbas. Annabi ya ga Allah da idansa. Imamu Qatada, Abu Zarr al-Ghifari, wasu daga cikin sahabbai sun tafi annabi ya ga Allah da idansa. Saboda idan annabi ba irin idan ka ba ne. Ma zagal basaru, sai da Allah ya tsarkake idan. Inda ake so ya gani ya gani, kuma ba zai iya faɗa abin da ya gani ba, dan babu kamarsa, babu sifarsa. Bila jihatin, wai fa ya ga Allah ba tare da wata jiha ba, ba a gabas ne ko a kudu ko a sama ko a ƙasa ko a tsakiya ya ga Allah ba, a'a, bila jihatin kanat, ba a wata jiha ba ne. Duk abin da kace ka gan shi, akwai jihar da kai ne, akwai jihar da ka gan shi. To shi ba shi da jiha Allah, ko ina shi ne. Sai ce wa la thamma durqatin, ba wata hanya da za a nuna a nan ya je inda ya ga Allah, babu. An ce da ya wuce sama, saman ma ta dawo ƙasa, ita ma saman an wuce ta, an hau saman samanta. So da a wannan gurin manzo Allah ya ga Allah, babu jiha ba ne, ba a gabas ne ko kudu ko yamma ko arewa ko asan, a'a, ba a nan ba ne, ba a nan ba ne. Yanzu huwiyatu zatu ya santa. In ka je ƙasan ƙasa nan ai ruwa ne ko? To in ka wuce ruwan kuma iska ce. To in ka wuce iska kuma menene? Huwiyatu zati kenan. Da mun haka za mu haƙa rijiya sai mu samu me? Sai mu samu ruwa. To in an wuce ruwan shi kuma iska ce. Huwiyatu zati kenan. To kuma me a nan? Wa yake tasrifi da nan gurin? Sai ka bala jihatin, ba a jiha ya ga Allah ba. Wama wala tamma durqatun, ba kuma a wata hanya ba ne. Wala akhazathu inda ru'yahu sa'aqatun, sannan san da ya ga Allah bai rikice ba, bai suma ba. San da ya ga Allah bai suma ba, kamar yadda Annabi Musa yayi. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu me wa harra Musa sa'iqa. Wannan shine sa'aqatan din. Shi wanzu Allah bai yi wannan ba, kan ya zauna saboda an yadda ya gani din. Walam ya tarihi inda zaka mashaqqatun, bai samu wata wahala ba san da ya ga Allah, bai rikice ba, bai gigice ba. Annabi Musa ne ma yayi ya ga Allah. Rabbi arini anzur ilaika, qala ne lan tarani. Shi ne ma yayi, shi ko Mahmud zati neman sa akai. Kaga a nan ma falalar ta fito a fili, the difference is clear. Eh, bambancin ya fito a fili. Annabi Musa ce Allah yadda in ganka, Allah ce ba za ka ganni ba, ba za ka iya, ban tsara a haka ba. Shi ko Mahmud zati yana zaune ka ce Jibril je ka ce ya zo ya ganni, na bashi wannan damar. Annabi Musa a duniya ya ga Allah akan dutse, yayi magana da Allah, dutsen yana nan a Misra Ɗuri Sina. Manzo Allah ko a an wuce duniya, ba a duniya ba ne ba, ko ba a je lahira ba, ko ba barzahu ba ne dan ba a mutu ba. Allah ne san a ina akai. Azimun, dan haka ina gaya maka annabi mai girma ne. Lahu khuluqun azimun, yana da ɗabi'o'i masu girma. Wa innaka la ala khuluqin azim. Wa khilqatun, yana da ɗabi'a mai girma, ɗabi'ar sama mai girma ce. Laqad tamma ma'anahu wa suratuhu. Duk abin da za a ce yayi sai da Allah ya cika shi a cikin manzon Allah. Ala wajhihi nurun min Allah yalma'u, kana kallon fuskar sa haske ne daga Allah yake walƙawa. Da ka gan shi haske ake fara gani a jikin manzon Allah. Saboda ba irin halitta ka bace. Kana ganin goshin manzon Allah haske ne yake dukanka. Ka san wannan nabi zahidi ne ya fito. Yasa ɗansa Alqasim, ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sayyidina Alqasim, yana ƙarami idan ya fito yana rarrafe, da ya tinkaro sai sahabbai su miƙe, sun zaci annabi ne yake towa saboda hasken Alqasim. Alqasim yana kama da manzon Allah, wallahi yana kama da manzon Allah. In Allah ya nuna maka sayyidina Alqasim dan manzon Allah, zaka ga fuskar sa irin fuskar manzon Allah ce. To in ya fito sai sahabbai su miƙe, sai ya leƙo sai su ga shi Alqasimu ne. Haka sahabbai suke masa saboda haske ne a jikin manzon Allah. Na Aisha ta ce idan ana son a ga wani abu a gidan annabi da daddare yana waje, sai mu aika mu ce annabi ya zo ga baki ko ga wata buƙata. Da ya shigo alluran mu ce ta faɗi, sai mu hannu mu tsinci allurar tamu. Hasken fuskar ya haska inda gurin yake har ka tsinci allura a gurin.
Kaga hankali ba zai gane wannan ba, sai dai kawai wanda ya rayu da shi ya gani. Amma tare da haka Allah ya rufe wasu ba su imani da shi ba. Da haka yanzu kaka ji mutum yana karanta hadisan manzo Allah yana qala qala, kaza ce wai masoyin manzo Allah ne. Zai gama faɗa din ko Allah bai nuna masa wannan hasken na annabin ba. Zai ji baya shauƙin manzon Allah haka, zai ji baya burin saduwar da manzo Allah, baya shauƙin ya gan shi tare da manzo Allah. Haka abin yake. Kai ko yanzu sai ka kamar ka mutu saboda shauƙin da kake wa manzo Allah. Allah ya cika mu da annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين.
والحمد لله.